Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya.
Duk wanda yake a gidan haya, Allah ba shi wuri ya yi nashi, ko babu kuɗin buga kwano ya samu ko shimci ya zuba sama.
Kar ka yi mu ci kwata kawai kai shi.
Eh.
Yanzu zai takura mana, gidan ubansa ne ko?
Manya mai kariya aka yi to kai.
Haka take.
To ai ka lissafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Kai ga ka gidan haya, wancan gashi gidan haya.
Musulmi kuna yi musulta ba.
To yanzu ka zo da tsarin ka ne ko kuwa ko kake a ma aiki ko?
Ba duna bal faɗi ba, gudu ta yi gulma.
Mutuwa ko mutuwa.
Ka tsaya ka saurare ni dan uwa, ai abin bai kai ga haka ba.
Kisa za a yi. To ko in gwada hannu
Ya guri, ya guri, ya guri.
Ya haƙuri shugaba.
Kun san ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku ya guri, ina ba ku labari a matsayin ku na ƴaƴan musulmi. San kowa kin wanda ya rasa kai ka kalle ka. Ka yi irin wannan wanka haka sai ka ce an ɗauko ka daga Afghanistan.
Ka je ka kawai In dai ba so kake ka samu matsala ba.
To abin da ya kamata ka yi. Wannan abin da kuke sha ba ya kyau.
Ka je ka kashe wutar gaban ka in dai ba so kake ka samu matsala a nan gurin.
Ku dakata ku ji. Ce al'ulama warasatul anbiya.
Ka zo mana da burin munafunci kenan. Kuma za
Al'ulama waras yan uwa, ku yan uwa musulmai, ku yi haƙuri. In dai irin wannan nasihun da nake muku ne yasa kuke cewa za ku ɓadda ni daga duniya, to insha Allah ba za na ƙara ba. Kun gaba ni karatun Alƙur'ani zan yi. Sai haƙuri.
Madalla fa huhu ba za ga kaura kallon karatun Qur'ani a wannan maganar mako.
Baba, ai bai sani ba ne.
Ka ga in ka ƙara shiga wannan gonar za mu kashe ka mutu a wannan tabarmar da aka take
Mu za mun saba yin jini yayi. Malam mai gare.
Don muna banjin ga dama an ce kai munafiki ne kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Ƙur'ani mai girma, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance masu yin azumtar watan Ramadana kamar yadda aka wajabta shi a kawunan waɗanda suka gabace mu.
Wannan malamin da ma yanzu bai mana wannan Dan ma malam da
Bai ji gargaɗi ba ne har yanzu.
A'udhu billahi Ina karatun Allah ya baka haƙuri.
Kada ka ga malam. Idan ban kai dai ƙarshe
Ka ji matsalar gidan haya.
Ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya.
Allah ya baka Allah ya ki ba faɗa da malam ba tsakar.
Gidan nan
Amma kai isa ki.
Kai me haka da kai? Ba faɗa da malam ba, tsakar dare ke tsoro ina gaya ma. Mutum 17 ne suka yi mu hakan ina gaya ma. Gari bai waye da su ba.
Na gaba da lissafin ka duk karatun.
Ina baka labari da uwa ka sake ni.
Ba zan ɗauki
Ba faɗa da malam ba, tsakar dare ke tsoro.
Ko kwana 10 ce ba mana.
Ina baka labari da kan naka kamar shi ɗan gulu.
Wai ba kwa ji ne, me kuke a nan?
17 ne
Kai wannan dan kaga ma daga ma kafa shi ne ke wannan abun ko.
Abin da nake ba ku labari, Allahu akbar, matsalar gidan haya.
Wai ana muku magana kuna ji, wai kun san ko ni waye ne?
Kaga da ba gidan haya nake ba da tun ban sami irin wannan matsalar ba. Ka duba gidan haya yan shaye-shaye mutane
Dan za ka yi ka kai bincike.
Kun san ko ni waye kai ne za ka zo wai malami ne fa.
Dan ka sa wannan abun ka ce
Malami ne fa, kuna ƴaƴan musulmai.
Waye kai din?
Mu ba musulmai ba ne ba, gan mu ba ne ka ibri.
Ai uzu billahi ofisa kai magana bindiga ciki, ai ba labarin bindiga da ni.
Gaban daga.
Da malami za ku yi faɗa.
A to yare na mana.
Kuna ƴaƴan musulmai, kai ka duba askin kanka.
Constitution ɗin ƙasa
Sai na tafi da kai station.
Zo nan gumfa.
Sai na tafi da kai station.
Yalla bai.
Ina
Ko awa ya ba damar cewa.
Haba idan Allah.
Kai dalla waye wannan na fama da zawayi kaga.
Bai wake ba ke da imani ne, baka san yadda gaye ɗin yake wa mutum a cikin ciki ba ne. Da Allah ka taimaka mana, haba mai gida.
Gidan nan ba gida
Haba dan Allah ka taimaka mana, haba. Haba mai gida. Ba ka da imani.
Ba gama ba ka zo ka dame ni.
Na Allah gyara gyara ba mai haka da.
Kai to ka jira mana, ba ka ga abin da yake damuna.
Ba ka da imani kuɗin ka wallahi.
Bayin magumi ne da shi ka zo ka dame ni.
Oh shit.
Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne zaman haya. Kai ga ka gidan haya, wancan
Na ji ana ta buge bugen ƙofar bayi. Kai ko akram kallah, me ya dame ka?
Wallahi kan gaɗi ne da mini, amma wannan dan tsina ne. Ya ki fito ya ge mini.
Amma baka daɗe a nan gidan ba.
Je na zo.
To ai nan ma bayi ne. Nan ma bayi ne. Lalle wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah, Allah ka bani damar cin wannan jarabawa taka. Ba haya yana riki. Habe, habe mai gida, hukuma ku da imani ne irin wannan gidan. Allah raba mu da sharrin gidan haya. Yau ga ina kawo kai na, ku duba yadda ake ta dan wakin zagaye da ni. Wai ku ba ku san darajar malamai ba ne, ba ku san darajar Alƙur'ani ba ne? Habe dai ku ne, habe dai mu zan yi abota da Allah ya baki haƙuri.
Kai, ba na ce ma ka bar gidan nan ba. Ba na ce ma ka bar gidan nan ba.
Taimaka min duk kome ne.
Ni ma ban gama ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya kenan, haka duniya take. Ubangiji ya Allah, na riƙe ka, Allah raba mu da zaman gidan haya.
Wuri don kana gudun a yi ma notice. Na ji yan da kuna ta farin ciki, yan baro na ta farin ciki, yan amalanke na ta farin ciki.
Kai, wannan kalau. Wannan ayyuka tsorata mu. Wallahi na ga Alhaji an canza gidan. An canza mu gidan haya. Ni da bayi ka zo ka abin nan. Ai wannan wulakanci ne. Wannan malami. To, ana he lalata mana gida.
Kaga an samu matsalar network wallahi gaba ɗaya ko a gidan hayan nan gaba ɗaya ba wani.
Ga iyali kuma sun mai yawa. Mai ban takaicin ɗan zaman haya. Ƙarfi ga da ƙarfi ga yadda harka wanda yake yi, amma ya raɓe a gidan haya kuma ya yi gije a cikin gidan, wanga lalaci ne mai yawa.
Kai. Waya ta kai. Idan an isa Allah ya tsina. Ta waya a nan gidan haya?
Gidan haya.
Tab. Ni za ɗauko ma waya. Kowa ya fito. A cikin gidan nan ni za a yi wa sata? Ina police ɗin?
Allah bai, me ya faru?
Ni za wai malam, ni za a yi wa sata a cikin gidan nan?
Subhanallah.
Gidan haya?
Abin da ya kamata a haɗa lahirin mutanen gidan nan. Sannan sai a sulhunta. Yalla boy.
Ina harbe kowa a gidan nan wallahi. Rufe gidan ma kuma.
Yalla bai, kar ya haka da kai. Ai sasanci tukuna ko.
To ni za a yi sata a cikin gidan nan?
Ina wane mu, wane Ina yalla bai.
Gidan haya?
Allah ya baka haƙuri yalla bai.
To kowa ya fito. Kowa ya fito.
Na fa je na sato ta waya fa. Kuma wallahi malamin ci abin da yake mana gaskiya ba kyauta, ya kamata. Na ji ana cigiyan wayan nan, ya kamata mu je mu aje mai wannan a jikinsa. Wannan police ɗin ya je ya gani. Kaga zai daina takura mana a gurin nan.
Kasuwa ka sato koko a cikin gida?
A cikin gida ne. Eh, na wannan police ɗin ba. Eh.
Da suke ruwa kowane ya gida ne ya shige. Misali tun ga zanzaro ga shi dai abini dan kankane ya je daji ya ja ƙasa.
Eh, haka za a yi.
Mu koya mai hankali ba.
Haka za a yi.
Kaga mu ba za a iya cewa muka ɗauka.
Ya kamata mu kamata.
Ku dakata, mai gida, da abin da ka faɗa haka za a yi. Yanzu me kake tunanin zai sakamakon kaga wannan police ɗin zai zo, ka san dama akwai maganar ya ci alwashin sai ya kawo da ka kuma yana burin kama ka. To gara ai kare jini wuri jini, idan police ɗin ta faɗa ta faɗa mai, idan mu ba ruwan mu da idan mu ba lissafin shi muke yi ba, gaskiya ba wannan wai an ci.
Ni kuma daga kwanci haba mai gida, duk abin da kace shi Yawwa, nan ce mai gida, duk abin da ya yi.
In yana da abin da zai iya yi. Bahago, mun yi godiya, aikin ka yayi. Saboda haka ka ci gaba da ƙoƙari da zaburewa kan dukkan wanda suke wulaƙanta mu.
Gaskiya ne wannan.
Mai gida ya ci alwashin yau sai ya gane shayi ruwa ne nan.
Sai an koya mai hankali da kai yau.
A yau.
Tun da ya taɓa mai gida wajen ya ɓaci. Mai gida suna za su yi ma wannan aikin.
Ya zama lallai.
Wannan aikin.
Ga dai guguwa, ga dumfama, ga dodo, ga bahago.
Akwai Dodo, akwai guguwa, akwai bahago, ga bakan gizo.
Ba ƙarya mai gida, yadda ka so hakan za a girma ya ɗore.
Girma daure.
Girma ya ɗore.
Girma daure mai gida.
Daga shi police din har shi malamin kowanne a kuskura daga.
Girma ya ɗore.
Haba mai gida, duk abin da kace
Kai fa ka san aikin mai
Wannan gaskiya ne.
Kai ka san aikin ne.
Abin da aka saba sai dai yi uzuri, na haɗe yawo ne mai gida.
Ƙarya suke wallahi.
Dan bani dan eh.
To ba matsala.
Saboda inda zan fi ganin hanyar.
Wai haba mai gida, polisawan mai kulawan mai da Allah, akwai su zo mana.
Shi ya police
Akwai su zo mana, ba ma gudu, ba ma gudun ba.
Mota nawa suka zo mana kuma muka fasa su?
Mai gida, ko ma mai kace shi za a yi.
Mota nawa suka zo kuma muka fasa su?
An gama kawai.
Ba ya ci alwahin zai kama ka ba.
Ya ci alwayin zai kama.
A je a sa wa datti, a je a sa wa malamin.
Amma ni mai gida ina da shawara fa.
Mai gida, na gwaje na ga malamin nan yana bacci ba na ra'ayi.
Duk ƙara haska ne.
Ne za a yi sata a nan gidan? Na police ɗin. Kai, kowa ya fito.
To.
Kowa ya fito.
Mai gida. Wannan police na ce kowa fito ya kamata.
Kowa ya fito. Kowa ya fito.
Sai dai ai caje gidan nan wuce kowa ya yi caje ya ga cikin mala.
Allah bai lafiya.
Ni za a yi sata a cikin gidan nan?
Sata.
Kamar ni za a yi wa sata. Kan ni za a yi wa sata a cikin gidan nan?
To ba zai caje ba.
Ya caje ai. Dole ka gane shi ka kama shi.
Ni na fi zargin wannan.
Waye kake wani zargin wannan mai gida aka yi ne amai ne? Eh, aka yi
Zargin ka.
Akan me isa kake da manyan yara guda biyu?
So nawa ka ana kawo min ƙarar ku akan miyagun ayyukan da kuke aikata a cikin wannan gidan haya.
Ai, mai gida
Kamar ni. Ko yanzu kai wannan ma makamai, yanzu kai dambu muna zaune da kai a cikin kowa ya zube makamansa.
A yalla bai an kare.
Kowa ya zube su.
Mai gida aka yi wannan fa iya ne fa.
Ku zube mai.
Kowa ya zube makamansa. Ni za a ɗauka wa waya. Eh?
Allah
To yaranka ne kai ka san ya za a yi, kai yaranka ne kai ka san ya za a yi da su.
Kai yanzu a tunanin ka kai wa ka fi zarga a cikin wannan gida na haya?
Yawwa. Ku jaje kanku kawai.
Kai za ka Kai za ka tayi ka bi kowa da kowa.
Ku na fi zarga.
Kowa ka baka caje shi.
Mu fa yalla bai ba mu satan mamuri. Me zamu da wannan kuɗin wayar?
To kama.
Kare mutuncin kanmu.
Wannan kare ne, kare mutuncin kanmu ne.
An fa kawo mun ƙarar ku har sau nawa.
To tunda mai gida
Ai na same ka na karanta ma.
Wannan abin da ake da shi kawai.
Mun ji.
Kawai ta aika caje mutane kawai.
Tunda ya baka
Ai ka caje mutane.
Ka faro ta can cajen ka, sai ka yi wani haka.
Sai na caje kowa a nan gidan. Kowa sai na caje shi a nan gidan. Kowa.
Cajen mana mai. A je bindiga kan nan. Ko ba da kai.
Mu je kawai.
Daga tayan labai. Ni ba akwai malamin can fa ban yadda da shi ba dama. Allah ni bai yadda ko a fasa da mana.
Kai ba kai ka
A ko bai da ba mana uban gida ba. Ina.
Idan za ka
Bai da ba mana uban gida ba. Ba ka wannan malamin. Dama ka san bai da wannan malamin.
Munafiki ne wannan malamin.
Ka wannan malamin.
Da kai da hidi din, da kai daga kai har shi gaba ɗaya.
Tunda ni ba zan taɓa haifa ba ku yadda in taɓa
To bari mu je mu caje shi mana.
Fara caje wannan din mana.
Ba caje shi.
Caje shi mana.
Ba caje.
To. Kai ka caje mun kanka tunda su ba su yarda a caje ka ba.
Gaskiya ne cajin kaiwa. Ina dodo?
Mai gida.
Fara bi ta kan wannan malamin mu gani.
Amma wannan malamin da mutumin kirki mai tsoron Allah.
Ba kirki a nan.
Kai ka
Ba uzurin ka bane ba.
Kwanaki fa na zo na samu ya nemi ku wa'azi.
Ko za ka daure na sai na caje shi.
Wannan mutumin kirki ne.
Sai na saje shi.
A yalla ba.
Yalla bai kaga wannan.
To ka ga ko?
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ban gane me ke faruwa ba.
Musa baka Fir'auna zuwa.
Aji ƙato.
Kana ta gaya mana wata magana.
Kai malam. Yanzu fa na gama yaban ka a nan gurin.
Allahumma ajurni fi musibati.
Kai dama kai ka sata mun waya.
Ka gama karanta ta.
Wa fi khairun minha.
Ka gama karanta ta.
Kai dama kai ka sata mun waya.
Ba za ta yi ma amfani ba.
Yanzu fa na gama yaban ka a nan gurin.
Illallah Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa officer?
Wallahi sai an biya mu.
Aji ƙato.
Me yake faruwa officer?
Kai ni za ka sata wa waya?
Allahumma ajurni fi musibati.
Ina dodo, ina dambu.
Wa iyazu billahi. Me yake faruwa?
To dai ga wayar dai da ka sata mun a gurin su.
Inna Allahumma ajurni fi musibati. Officer, ni ban san me yake faruwa ba. Mafarki ma ne nake yi amma
Zahiri waya ta ce wannan. Ita ce wannan zahiri.
Billahi min shaitanir rajim.
Zahiri wannan waya ta ce sosai.
Ya Allah ka duba bawanka. Ban gane me kake nufi ba.
Zauna gurin da ya
Haba dan uwa.
Shi gida ya kace tuwanta kanka na mika mai ni kare karɓa.
Ban gane me yake nufi ba.
Ko kai ba ba ne za ka
Okay.
Kuma zargin
Banza tsohon wofi.
La ilaha illa ni ka kalli sabon ido na.
To, ku dai yanzu kun ga gaya ta kan dan Allah ku yi haƙuri. Na zarge ku.
Ai wannan tun da tun da yake mai gidan mu ƙarya
Na zarge ku ba bisa ƙa'ida ba, ku yi haƙuri. Ban taɓa tunanin wannan malamin zai aikata ba.
Sun tafiya hankali yalla bai kai ka fada abin da ya ƙarfin ka.
Ban gane me ke faruwa ba.
Kuma zahiri tafiya zan
Yalla bai.
Mai gida in ya ƙara.
Sai na tafi da kai tsohon banza tsohon wofi. Muna tare da kai a gidan nan ina ganin ke a yi ɓarawo ne kai.
Me kake Bai ga ganin darajar Mene?
Tafiya zan da kai tsohon banza tsohon wofi ɓarawo.
To wai ya ne? Ki ba mi
Malam dawo.
Kawai.
Malam an yi ofisa. Idan gidan makuri ne kawai shine wannan abin zai riga.
Ofis zan tafi da shi.
A ba ya tsuguna ya baya.
Ai sai na kai caji ofis.
To kanin ne kayan ka ne ga.
Ku yi haƙuri.
A farke mun
Ku yi haƙuri ni fa na ce zan neme ku.
Officer.
Ku yi haƙuri.
Ban san me
Zan tafi da shi ofis.
Mai gida.
Ya kake nuna wannan bisullar?
Yalla bai.
Zai tafi da shi ɗin kawai ofis.
Wannan bisullar da kuke nuna ne.
Bincike zai aiki. Ka yi haƙuri don bu kawai bincike zai aiki a kansa zan neme ku.
Tsuguna ya baya haƙuri shine.
Amma ya kuma.
Shi ne magana.
Wallahi ya kuma.
Tsuguna ya baya haƙuri shine
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri zan neme ku.
Ya kuma.
Zan neme ku. Zan neme ku.
Ƙara gaya mana irin wannan fa.
Assalamu alaikum ma'abota kallon shirin Gidan Haya. Ku ci gaba da danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mu ta Kayu Hausa TV.
Bayan haka muna tallata muku gagarumin album ɗina mai suna Kece Muradina. Hakika wannan album ne da aka ɓata hankalin dare aka yi nazari domin gamsar da masu sauraron mu. Ki yi following ɗina, ki yi following, ka yi following ɗina. Sannan mu haɗa Instagram, Sani Adamu Iliyasu. Mu haɗa a Twitter, Sani Adamu Iliyasu. Haka ma a TikTok, Sani Adamu Iliyasu. Waƙoƙin nan sun kasu mabambanta da dama. Akwai waƙoƙin siyasa, akwai waƙoƙin aure. Idan kana buƙata ko kina buƙata, to ki kira ni akan wannan lambar waya kamar haka: 081 050 45 239. Sai kun zo. Shi ne namu. Ku ɗan raƙashe da wannan waƙa mai taken sai dai kun ji ta.